Wane ne malami? Ba kowa ne kawai ya faɗi maganar da kake so za ka iya gane cewa wane malami ba ne. Domin abin da ke ba mu mamaki a ƙasar shine, ran da ka faɗi maganar da jama'a suke so, to ran nan kai ne malami. Ran da ka faɗi maganar da ta saba musu fa, ran nan kai ba malami ba ne. To ba jahilai ne suke tazkiya, suke ainihin wato sanya malami a cikin skeli na screening ba, wato su iya gane wannan malami ne ko wannan ba malami ba. Domin su kawai suna amfani da wane ne ya faɗi ko wane ne ya bi abin da ainihin suke so. A ƙarƙashin wannan ne kuma nake cewa da aka samu da yawa daga cikin malaman ƙasar nan waɗanda ba su da ikhlasi, idan matsala ta taso sai su dubi menene jama'a suke so ko menene jama'a suke a kai, sai su faɗa musu, in ya so sai su hallaka gaba ɗaya. Na lura malaman ƙasar nan da dama suna da irin wannan tunanin. Idan matsala ta taso suka ga cewa ga idda jama'a suka rinjaya, kawai su ma sai su karkata nan dan kar su rinka samun attack daga ainihin jama'a. Don za ku yi mamaki jama'a, wato bayan da muka gama hirarrakin nan a gidan rediyo da sauransu, sai ya zama ita gwamnati tana zargin Albani ya fito ya tona wasu asirai waɗanda sakamakon tona waɗannan asirai sun bayyana tana da sakaci. Don haka gaba ɗayan gwamnati ta yi condemning waɗannan irin abubuwa, ba ta ji daɗinsu ba. Kenan idan Albani ya yi don gwamnati ta ji daɗi ne, ta ji daɗi? Ba ta ji daɗi ba, ba ta yaba ba. Sannan jahilai na gari su kuma suka yi ta ganin cewa dan menene za a tona wannan mutum asiri, mutumin da ake ganin wai sadauki ne, mutumin da ya zo ya kaddamar da jihadi, zai yaƙi gwamnatin da jama'a suke kuka tana ainihin zaluntar su. Nan ma sai zama jama'a ba su yaba wa Albani ba. Idan ya zama nan kuma Albani ya yi ne dan jama'a su yaba, me zai faru kenan? Bai samu yabo ba. A wannan za ka gane muhimmancin duk abin da za ka yi magana ya zama kana da natsatsen ilimi, kuma tabbatacciyar magana kake faɗi wadda ba za ka raurawa ba. Sannan kuma ya zama kaɗai za ka faɗi gaskiya ne wadda kake da yaƙini a kanta saboda dalilanta, ba menene ya dace wa wani ba. A yayin da su jama'ar gari ke cewa ai gwamnati ce ta bashi kuɗi, ita kuma gwamnati cewa take yi yana faɗi ne domin ya faranta wa jama'ar gari. To jama'ar gari ba su yi farin ciki ba, gwamnati ba ta yi farin ciki da duk abubuwan da aka faɗi ba. Idan waɗannan abubuwan ba na faɗe su ne an ikhlasin wa yaqinin ba, kun ga kenan al'amuran da na faɗi an waye gari kenan sun dawo kaina. Don haka jama'ar musulmi, malamai, idan za ku yi magana ya zama za ku yi magana ne akan abin da yake tabbas kuma yaƙinan kun san shi, kuma ya zama ba ku da raurawa. Ba wai ɗalibanku ne za su rinka zaunar da ku suna cewa ga abin da suke so ku faɗa ba, ko kuma ga ra'ayin da jama'a suke a kai, ko kuma kaza in ka faɗi malam zai ja mana baƙin jini, zai ja mana surutu. Baƙin jini dama a cikin shi ake, sai dai abin da ya ƙaru ko kuma abin da ya ragu, amma babu gudu babu ja da baya. Barin yawu a baki, ainihin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Duk wani tarka-tarka da ke cikin addinin musulunci da jama'a suke tunanin a rufa mishi asiri ba dan komai ba saboda ya tashi yana faɗa da munanan abubuwa, yo ai shi kanshi yana kan mummunan abu ne. Don haka ba riba bace kuma ba daidai bace ko misƙala zarratin. Duk wanda yake akan bata ba mu da buƙatar shi, kuma ba mu da buƙatar ya zo ya taru cikin mu don ya cika mana taron dangi, ba ma buƙatar wannan. A wurin Allah maɗaukakin sarki muka dogara, a wurin Allah kuma makomar mu take.